Tare da gaisuwa mafificiyar kima da kamala, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibintar al'amuran juna a cikin wani sabon shirin na Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kan dukkanin wani al'amari da ke da jibi da jagoranci da shugabancin al'ummar wannan ƙasa, kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Dama kenan da mu ma kan ci gajiyar kwatankwacinta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ne a yau ɗin ma.
Tare da Aminu Umar Hotoro.
Za mu yi sukuwar mu da zamiya a cikin shirin, ko da dai yau ciyayya ce za mu yi wa lokacin namu, tunda idan miya ta yi daɗi ƙanshi yana tashi, ba a yi wa makwabci ruwa, a don haka sai a biyo mu. To Aminu, barka da warhaka.
Shafi'u, barkanmu da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya alhamdulillah, ya kuma Juma'a?
Juma'a mun gode Allah, gashi mun je mun dawo, Allah kuma ya maimaita mana ta makon gobe.
To yaya yanayin ƙasa kuma a wannan lokaci?
Yanayin ƙasa sai godiyar Allah, al'amura da yawa suna faruwa a wannan ƙasa Najeriya.
To haka ne, amma idan za ka iya tunawa, a makon da ya gabata ne shugaban tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya cika alkawarin nan da ya yi cewa zai yi garan bawula kunshin majalisar zartarwarsa domin daidaita al'amura tare da kawo 'yan Najeriya sassauci dangane da halin tsitsi da suke ciki.
Haka na Shafi'u, a wani salo na kwance rigiza domin sauya ɗauri.
Tuni kuma ta faru ta ƙare, domin kamar yadda aka riga aka ji, wasu daga cikin kunshin majalisar zartarwar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi waje da su tare da kawo wasu sabbi domin maye gurbinsu. To a watan darraban ministocin da aka yi a jiha-jiha da ke jihohin ƙasar nan 36, rahotanni na labarta cewa jihar Ogun kaɗai ta tsira da ministoci a kunshin gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yanzu kimanin guda huɗu rigis.
Jihar kenan da ake ganin ta kera sa'a.
Akwai kuma jihohin da suka tsira da kujeru biyu.
Daga ciki akwai jihar Kano da ta rabauta da ministoci guda biyu, da jihar Katsina, da jihar Jigawa da kuma jihar Sokoto. Sauran su ne jihar Bauchi da kuma jihar Niger.
Yayin kuma da ragowar jihohi 28 suka tsira da kujerar minista ɗaiɗai.
To Shafi'u, idan ka kalli abin ta yankin shiya-shiya, zaka tarar shiyar arewacin ƙasar nan shine ya fi rabauta da kaso mafi tsoka a kunshin ministocin da Tinubun ya bayar. Akwai shiyar arewa maso yamma da take da ministoci 12.
Kudu maso yamma take da ministoci guda 10.
Sai shiyar arewa maso gabas da shiyar arewa ta tsakiya, kowace shiya ta rabauta da ministoci bakwai bakwai.
Yayin da kudu maso kudu suke da ministoci guda shida.
Sai kudu maso gabas da take da ministoci guda biyar.
Babban birnin tarayya Abuja kuwa akwai minista guda ɗaya.
Idan aka ƙididdige, yankin arewacin nan yana da ministoci guda 27.
A yayin da yankin kudu yake da ministoci 21.
Kaga idan aka yi lissafin baki ɗaya, zaka tarar yankin arewacin ƙasar nan su ne suka fi rinjaye a majalisar zartarwar shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Kamar dai yadda yankin arewacin Najeriya yake da rinjaye a majalisar dokokin ƙasa, wato majalisar wakilai.
Haka zalika a majalisar dattawan ƙasa yankin shi ke da rinjaye.
Wataƙila Aminu, abinda mai sauraro ka iya jefa ayar tambaya a kai shine, ta yaya aka yi arewacin Najeriya duk da wannan rinjaye da yake da shi a kowace fuska, ko in ce a kowanne gurbi na shugabancin ƙasar nan, amma kuma al'ummarsa suke cikin halin la'ila ha'ula'i?
Ina ga Shafi'u, wannan tambayar sai barwa masana ko masu sharhi akan al'amuran yau da kullum domin yi wa al'umma fashin baki a kan lamarin.
Daga matakin tarayyar mu gangaro zuwa nan gida jihar Kano domin jin irin yadda ake take leda a fagen siyasar Kanan.
Kasan Shafi'u, har yanzu batun zaɓen kanan hukumomi da hukumar zaɓe KANSIEC ta shirya ta gudanar a nan jihar Kano a makon da ya gabata shine batun da ya fi ɗaukar hankali a wannan lokaci, har wasu ke ganin ta yi abin da ya kamata wajen kwatanta adalci a lokacin gudanar da zaɓen.
Daga cikin masu bayyana irin wannan ra'ayi akwai dattijan nan Silake Fage, shugaban sharɓar Roman Dimokuraɗiyya, da ya shigo shirin na Iya Ruwa yana cewa.
Zaɓen nan da aka zo aka yi shi lafiya.
Da Afirka ba a samu ƙasa da aka yi wannan abun ba. An taya mana tubu saboda kotu da kotu suna turna. Masu zaɓe kowa ya reji da yan APC ɗin da yan NNPP ɗin za a yi zaɓe. Sai aka ce to ai ba hukumar tsaro ba wane ne. A to ai akwai addu'a Allah. Kuka tashi kuka yi addu'a aka zo aka yi zaɓen nan, ai alhamdulillah. Shi kansa jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mu ne ma godiya. Mu jam'iyyar mu jam'iyya ce wacce take firgita kowa ma. Har mu yan jam'iyyar mana firgita a cikinta. Ba za mu fita daga jam'iyya ba, muna ciki. Kansa gwamnan Kano yanzu ya bani mamaki. Dan billahi da za illa wa na ga ayyuka dan talikin nan yayi. Kamar ta yanzu ba wani zancen business ɗin bakin mai, wato sola ce har ƙofar gidana.
Kuna ganin wayannan shugabannin da aka zaɓa za su yi wa al'umma abin da ya kamata?
Kama tuna mu to mun local gama ga romo nan fa zai muku diran mikiya. Kuma Allah ya hore ku ne da mukullin roman nan a hannunku. Ina tabbatar muku fesa romo. People wey dey for Sabon Gari, Sabon Gari West, I dey congratulate those councillors wey win election. But make una tell them say dem go drop romo because no be cha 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 cha.
Dattijo Sule ke fage na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa Najeriya kuma shugaban ƙungiyar sharɓar roman dimokuraɗiyya.
Har ila yau dai daga tsakar gidan jam'iyyar APC babbar mai hamayya da gwamnatin jihar Kano akwai kalaman Alhaji Haruna Isiyaku Makoda wanda ya zo yana cewa dukkanin abubuwan da 'ya'yan jam'iyyar su jagororinta da ma shugabanninta suke faɗa ihu ne kawai bayan hari idan dai magana ce akan zaɓen ƙananan hukumomi da hukumar zaɓe ta jihar Kano KANSIEC ta gudanar.
Da abin nan da aka yi abu da aka yi, NNPP sun gaya mana cewa idan ana son shiga zaɓe za a biya naira miliyan 10 ciyaman, naira miliyan 5 kawun sala. Muka kai ƙara, ita jam'iyyar bai zaɓe ta ce ta rage naira miliyan 1 a ciyaman, ta rage naira miliyan 1 a kawun sala, me yau zai kunta? To ba mu ba da naira miliyan 4 na kansala ba, to ba da naira miliyan 9 na ciyaman ba, to sai gwamnati ba a mana adalci ba. In muka ce ba a mana adalci ba, to mu ne ba mu yi wa jam'iyyar NNPP da Abba Gida Gida adalci ba. Lokacin da suka yi mana zaɓe me yasa yau dan jam'iyyu ba sai ƙara ba? Ai shi ne dai wannan mulin fayin, ai shi ne ya mana zaɓe a wajen sa uku ko? Me yasa a wancan lokaci ba mu kira APC ba? Yanzu dan ya zo ya yi wa APC zaɓe za mu ce dan NNPP ne ki? Ai mu ya fara yawa zaɓe kafin ya wa NNPP. Mu sai mu ce ma ai adalci mutanen NNPP su yi wa shugaban hukumar zaɓe. Kuma mu in ban da Allah ya taimake mu ma sai da kan mu tana goyon bayan masu waɗansu abubuwa. Me za mu ce a Kano? Me muke da yi cewa a Kano? Mu mutanen APC me muke da yi cewa a Kano? Zama za mu yi kullum idan Abba Gida Gida ya abu shi kenan sai mu fashe da kuka je wajen fere ga mu cewa dan mai Abba zai yi kaza. Abba irin damar da Allah ya ba Kabiru Gaya, ita ce damar da Allah ya ɗauka ya bai Abba Gida Gida yau. Damar da Allah ya bai Murimi, irin wannan damar ce Allah ya ɗauka ya bai Abba Gida Gida. Irin damar da Allah ya bai Kwankwaso, irin wannan damar Allah ya ɗauka ya bai Abba Gida Gida. Shikenan ya hana iya rawar gaban hanzi.
Dattijo Alhaji Isa kuma ko ɗana jam'iyyar APC, sai dai yayin da yake kallon baiken 'yan jam'iyyar ta APC da suke kalubalantar hukumar zaɓe KANSIEC kan yadda ta shirya ta kuma gudanar da zaɓen, sai ga 'yan jam'iyyar NNPP su kuwa sun shigo suna son barka da cewar ai hukumar ta yi abin da ya kamata.
Kamar yadda matashin Bakonkwashe Aliyu Fullo daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya shigo yana shelantawa duniya.
Zo mu yaba Injiniya Abba Kabir Yusuf, mu yaba madugun ɗariƙar Kwankwasiya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Dole ne in yaba wannan jagorori na ɗariƙar Kwankwasiya irin su Alhaji Rabi'u na Goggo Gano, irin su Mai Gida Ɗan Dadi Gano, irin su kwamishinan noma Mamuda Yankatsare, ɗan majalisar jiha Abba Makama Gano, wakilin Dawakin Kudu da Warawa Honorable Barista MD.
Ana so ka cewa al'umma a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba ƙorafi, kun gamsu yadda shugabannin ku suke gudanar da ayyukansu a wannan yanki?
Ai mu yanzu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu yanzu magana ake ta mulki, magana ake ta ci gaban ɗan mai karas da ɗan mai yalo. Ba abin da za mu ce da wannan shugaban ƙaramar hukuma Honorable Sani Ahmad Mai Rago, daga shigarsa ofis ranar Monday ya fara gudanar da abubuwan ci gaba, ya ce maganar ilimi, ya ce maganar lafiya, ya ce maganar hanyoyi, maganar ruwan sha. Musamman idan na koma mazaɓata Dabar Kwari, yanda aka ɗauko mana kamsilan mu na mazaɓar Dabar Kwari aka yi masa sifika, kaga wannan abin ayaba ne. Irin su Barau da suke ta cewa wai su Kano ce a gaban su, billahi allazi la ilaha illa huwa, su Barau ba Kano ce a gaban su ba, buƙatar su ce. Irin su Ganduje, me za a yi da wakilcin irin su tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Idan ka ɗauko irin su Garba Kore, me suke yi? Tufka da warwara kurin suke.
Me ya tabbacin ka na cewar waɗancan ba ƙasar bace ko ba jihar Kano bace a gaban su?
Wannan ba ƙasar ce a gaban su ba. Ti Gwarza da yake taimakon talakawa ba gashi nan sun ɗauko ba, sun ce a janye shi, a dakatar da shi, sun kawo waye a ta duk ma wanda za ku kawo. Jihar Kano ta fi ƙarfin ku. Jihar Kano ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga Mindo Ali Filla Daba, saboda inon Abba a holli an adimo na adimajo ba e fulɓe jihar Kano.
Kano min ƴettani mo hondu.
Matashi Aliyu Fillo daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kuma ɗaya daga cikin halaliyar jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. In kuwa muka tsallaka siyasar jihar Jigawa, akwai dattijo Alhaji Karamu Jahun, ɗan jam'iyyar APC, da ya shigo yana yabo ga gwamna Alhaji Namadi Dan Modi, da ya ce ko shakka babu gwamnan yana yin abin da ya kamata a wannan jiha tasu, amma bai kammala kalaman nasa ba sai da ya fatan ganin ya zama shugaban jam'iyyar APC a jihar Jigawa.
Godewa mai girma gwamna sakamakon abubuwa da yake na alkhairi da kuma yadda ya kawo mana haɗin kai, babu kabilanci, ba bambanci a siyasar Jigawa. Yanzu komai ya fara koma mahallinsa, an girgiza jam'iyya ta zauna da gindinta tun da aka yi zaɓen local government ciyamomin mu 27. Mai girma gwamna, muna godiya. Wannan abubuwan dama haka ake son a samu mutum mai tarbiyya, mutum mai da'a, mutum mai hankali, mai nutsuwa, ba mai wayo ba. Kuma muna nan muna bibiya, duk abin da muka ga ba daidai ba za mu yi magana, kuma duk abin da ya taso a jam'iyyance in mun ga ya dace za mu ɗaga darajar abin, kuma za mu mai girma gwamna yaƙi har illa masha Allah. Da wannan kuma nake so na aika sako ga shugaban ƙasa da ya naɗa mana 'yar jihar mu minista Suwaiba. To Allah ya saka wa shugaban ƙasa da alkhairi, ya ajiye ƙwarya a gurbin ta, ki kuma ɗora akan abubuwa na alkhairi. Mai girma minista, ga Umar Faruk Jahu nan kusa da ke, mu ne miki fatan alkhairi, kuma duk abin da aka yi a fadar gwamnati zai shaida mana, mu kuma za mu gaya a duniya.
Amma aka ce wancan batu na zaɓen ƙananan hukumomi da kuka yi, tamkar jam'iyyar ku ce kaɗai ta kiɗan rawanta, akwai jam'iyyun da ba samu sun shiga wancan zaɓe ko an hana su dama.
Ai mulkin Najeriya ne, idan dai kai a ƙasar nan kake, ba shi jiya ka shigo ko yau ba, kowa haka yake yi a jiharsa. Da aka zo ma aka tsoma baki a wasu jihohin, ai mun jihohi da ake ta wani ta taɓurzar, duk gwamnan da ya ci zaɓe ɗaure masa gindi aka yi, abin da ya ga dama shi yake. Ba wai laifin Jigawa ba ne ba kuma laifin arewacin Najeriya, kowanne ma haka yake. Amma dai fatan da muke yi, idan dai gwamnatin da gaske take, 2027 in ta zo, to a fara zaɓen local gama, a zaɓi ciyamomi, idan an zo a zaɓi gwamnoni da 'yan majalisu, sannan kuma a zaɓi sanatoci da rep, ƙarshen zaɓe na shugaban ƙasa. In dai adalci za a yi, in kuma wuri-wurin za su sake, ai gashi na ma mutum in ya shiga ciki baya iya fitowa.
Alhaji Karamu Jahun kenan, guda cikin zawarawan kujerar shugabancin jam'iyyar APC a jihar Jigawa sabuwar duniya.
Shafi'u daga Jigawan Miyomi Ara kuma baya mu dawo nan jihar Kano. Miyar zango a karamar hukumar Albasu, Albasun da al'ummar wannan yanki suke ta son barka da yadda aikin hanyar sai ke ci gaba da kankama ba ƙaƙƙautawa.
Lamari kenan dai da ya burge Adamu Hamdullahi Albasun ya leƙo yana cewa.
Da godewa mai girma gwamna bisa wancan aiki da ibayar, gagarumin aiki wanda ya tashi daga Fanda zuwa Hamdullahi zuwa Duje zuwa Chamarana zuwa Tsangaye zuwa Albasu, abin da ya tafi har Dutse. To aiki dai ya kankama, mai girma gwamna ya ba da aikin nan ƙasa da makonni 2 zuwa 3. Wannan ɗan kwangila ya tinkari aikin nan sosai da gaske, ganin yadda iga mai girma gwamna ya ɗau himma akan aikin nan, to shi ma fa wannan ɗan kwangila ya fa ɗau himma akan wannan aiki. Babban abin da muke so mu yi wa gwamna albir, al'umma ƙaramar kuma Albasu da ta kai da sauran maƙotanmu suna yi wa mai girma gwamna kyakkyawar addu'a. Wannan kujera da Allah ya bashi, Allah Ubangiji ya ƙara mata tsaho ta kai shekaru 8. In ya gama 8, Allah Ubangiji ya bashi abin da ifi jihar Kano. Sannan mai girma jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna taya shi bukin cika shekara 68 da Allah ya nuna masa masu albarka. Allah Ubangiji ya kyautata gaba.
Wancan aiki da yake batu a kai, zuwa yanzu aikin ya kan kama ko kuma yayi nisan da ku ga fito ka fara yabo?
A mu aiki mun gamsu da shi, domin dama yadda mai girma gwamna ya dinka kasa tsaye ya kasa zaune da iga aikin nan an ci gaba da yi, to yasa nake gaya mai girma gwamna aiki ana yi, dan kwangila iya aiki. Mu kuma yan Kwankwasiya na karamar hukumar Albasu muna nan muna yi maka addu'a, mazaɓu 10 na karamar hukumar Albasu.
Adamu Hamdullahi Albasu kenan na jami'ar NPP daga yankin karamar hukumar Albasu.
Kasan a farkon shirin mun ambata cewa ciyayye ce zamiyo lokacin namu, tunda akwai wata tsaraba daga karamar hukumar Warawa.
To haka ne, amma kuma dai me ke ciki akwai ga yadda za ta kasance.
Sabuwar Warawa.
Ina na namu na namu mai amana gwamnan kanan mu sai Abba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin mai suna Sabuwar Warawa. A cikin shirin za mu kawo muku irin ƙudurce-ƙudurcen da sabon shugaban ƙaramar hukumar Warawa, Honorable Lamido Sanusi Ahmad ya zo da su domin farfaɗo da ƙaramar hukumar. Sunana Zainab Suleiman, zan gabatar da wannan shirin na Sabuwar Warawa.
Magajin Rabi'u Kwankwaso Abba za mu bi mu dai. Ga mai jimirin aiki ta mukari ya Kwankwasa gwarzon jagora.
To madalla. Bari mu je ga jawabin shugaban ƙaramar hukumar Warawa, Honorable Lamido Sanusi Ahmad, wanda ya bayyana tsare-tsaren da ya zo da su domin ci gaban ƙaramar hukumar Warawa.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya.
Kuma godiya ta musamman ga jagora, babban jagoranmu na ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma zaɓaɓɓen gwamnanmu na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da sauran kuma jagorori da shugabanni na Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Warawa da 'yan Kwankwasiyarmu na ƙaramar hukumar Warawa da al'ummar Warawa gaba ɗaya, bisa fitowa da suka yi kaman farin ɗango, suka zo suka kaɗa mana ƙuri'a, suka zaɓe mu a wannan kujera mai albarka mai daraja ta shugabanci na ƙaramar hukumar Warawa.
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Warawa, yanzu Allah ya baka wannan kujera. Wani irin ƙudire-ƙudire ka zo da shi don ka nuna wa wanda suka zaɓe ka irin ayyukan da za ka yi musu don su amfana?
To alhamdulillah, kamar yadda kika tambaya, wato dama mu muna da tsari, ita Kwankwasiya ma tun asali tana da tsari, tana da manufofi kyawawa akan abubuwa da suka shafi al'umma ta fuskar wato kyautatawa matasa da mata da inganta ayyuka na ci gaba kamar fuskar ilimi, harkar lafiya da kuma samar da hanyoyi da wato magudanan ruwa, sannan da manya-manyan aikace-aikace wadda kai tsaye talakawa suke farin ciki da su. To kamar yadda aka sani a baya, ɗan wata 6 da muka yi a matsayina na tsohon kantoman riƙo na wannan ƙaramar hukuma, mun fito da ayyuka ratata sama da ayyuka wajen 80 da wani abu na hanyoyi da samar da ruwan sha, sannan kuma da inganta wato hanyoyin wato samar da kuɗaɗen shiga musamman a ƙaramar hukumar mu ta Warawa, kasancewar muna koma baya a harkar wannan samar da kuɗin shiga. To alhamdulillahi, a yanzu tunda Allah ya bamu wannan damar, za mu sake karkaɗewa wa'innan ƙura, mu duba mu ga musamman hanyoyi da mutanenmu suke buƙata, feeder road, kamar yadda mai girma gwamna ya fara, za mu ci gaba mu ɗora daga nan, kuma za mu samar da abu ingantaccen ruwan sha a ƙaramar hukumar Warawa. Kuma in Allah ya yarda, babban asibitinmu na ƙaramar hukumar Warawa shi ma nan ba da daɗewa ba za a buɗe mu samu a buɗe mana babban asibiti na kwanciya a ƙaramar hukumar mu, wadda za mu huta da shiga wasu ƙananan hukumomi muna kai marasa lafiyar mu in Allah ya yarda.
Wani irin tsare-tsare kuka yi wa wanda suka kaɗa muku ƙuri'a, domin idan Allah ya baku dama kuka shiga ofis sukan yin ƙorafin ganin ku ya nemi su wahala, ko kun yi tsari?
To maganar gaskiya, ga wanda ya san Lamiɗo Sanusi Ahmad Garin Ɗau a lokacin yana kantomar riƙo na ƙaramar hukumar Warawa, kullum ranar aiki sai na je aiki, kuma idan na je nakan je ƙarfe 9, bana barin ofis sai ƙarfe 5 ko 5 ma da wani abu. Saboda haka bani da wata rana da za a ce min ta fashi ce. Ni bana wannan, zan je in saurari mutane, abin da ya kama na taimako a yi, in babu a bawa mutane haƙuri. So wannan dalili ne yasa tunda muka je muka samu wato ainihin kamar yadda da farko muka samu ma sakatariyar kamar ma ba a ma ba in ma sai in ce aljanu ne ma a ciki. To amma da muka zo a hankali duk ma'aikata suka dawo, muka raya wajen, muka inganta shi, ake ta kai kawo da shauransu, tun daga nan abubuwa suka ɗau saiti. To wannan ɗabi'a ta ce, ni bana gudun mutane, duk abin da zan yi zan dawo cikin mutane na na kwana, kuma da safe zan saurari mutane kafin na tafi ofis, kuma in naje ofis ma ina tare da mutane.
To daga ƙarshe, wane fata za ka yi wa al'umma ƙaramar hukumar Warawa?
To babban fatan da nake wa ƙaramar hukumar Warawa wato shine Allah ya sa wannan zaɓe da suka yi na NNPP Kwankwasiya, Allah ya sa wato ainihin wato su amfani wannan zaɓe, abubuwan da suke damun mu a ƙaramar hukumar Warawa Allah ya sa mu kawo ƙarshen su, saboda akwai matsaloli musamman kamar yadda na faɗa a baya na matsalar ruwan sha da hanyoyi da shauransu. Ina musu fata in Allah ya yarda a wannan tsari na sabon mulki da za a kama, insha Allahu za su samu kyakkyawan tsari da ci gaba na raya ƙasar mu insha Allahu ta ƙaramar hukumar Warawa.
Ina na namu na namu mai amana gwamnan kanan mu sai Abba.
Bayan karɓar Da ya yi, shugaban ƙaramar hukumar Warawa, Honorable Lamido Sunusi, ya bayyana ta inda zai fara ayyukan alkhairi a ƙaramar hukumar ta Warawa.
To alhamdulillah, kamar yadda mai girma gwamna ya kira da mu kasance masu adalci da tausayawa jama'a da inganta rayuwarsu, kamar yadda wannan tsari ne dama namu na Kwankwasiya. Iyakaci kawai illa iyakaci a ce wato mai girma gwamna ya daɗa tunatar da mu ne kamar yadda dama uba yake wa ɗansa ko malami yake wa ɗalibinsa. Saboda haka hakika za mu jajirce, ba za mu ba wa mai girma gwamna kunya ban Allah yarda, kuma ba za mu ba babban jagoranmu na duniya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kunya a wannan tafiya ba. Za mu riƙe mutanenmu tsakani da Allah, mu jajirce fito musu da ayyuka akan harkar ilimi, lafiya, hanyoyi da ruwan sha da sauran abubuwa insha Allah da kyautata rayuwa.
Kamar yadda ka faɗa, ƙaramar hukumar ka ta Warawa tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suke da ƙalubale na rashin hanya, kuma ƙaramar hukuma ce wacce ake gudanar da harkokin noma.
Gaskiya ne.
An ce za a baku gashin kai, a baku kuɗaɗen ku kai tsaye, ta ina ciyaman zai fara?
In Allah ya da ta wajen da za mu fara, wato ta hanyar wato ta tsari na gyara hanyoyi da inganta ruwan sha a garurrukan mutanenmu. Insha Allah hanyoyi yanzu muna da dama tsari tuntuni mun wuce, muna da hanyoyi sama da guda 28 da muke so na feeder road mu yi, ga kuma 5 km dama ta fara a cikin wayannan feeder road din ma mai girma gwamna ya fara yi mana wasu. Don Allah ya yarda a cikin wannan sanan ta kansu za mu fara, sannan kuma da harkar lafiya da ilimi insha Allah.
Ka ambata a batun harkar lafiya, asibitin Warawa a ganin cewa har yanzu akwai buƙatar ma'aikatan da ake so a kawo, wasu kuma suna tattara kayan su. Wani gaba za a ce domin da irin waɗannan mutane da suke tafiya?
Ai maganan ma da ake ciki mun gama da mai girma gwamna yana shiga Warawa kwanan nan zai buɗe mana babban general hospital. Wato mu huta da tsallakawa wasu wurare neman shan magani insha Allah. Wannan mun kuma daɗa raba magunguna a asibitocinmu shaka tafi guda 28 da muke da su. A harkar lafiya in Allah ya yarda abubuwa sun zo kusan zan ce sun zo ƙarshe, kawai ƙurin ƙuzami musu in Allah ya yarda a ƙaramar hukumar Warawa.
Mai sauraro, a muka kawo ƙarshen wannan shiri na Sabuwar Warawa. Sunana Zainab Suleiman da na gabatar, nake cewa a ci gaba da sauraro lafiya.
To mai sauraro, duka duka abin da ya sauka kenan ta cikin wannan shiri na Iya Ruwa Fidda Kai, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ga gashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano, sai dukkanin yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola, Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa da abokin aiki na da muka jagoranci gabatarwa tare.
Shafi'u Abdullahi Fanshekara.
Ahmad Habib Gwangwazo ne ya tattara mana sautin guri guda. Aminu Umar Hotoro yake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya. Wassalamu alaikum.